Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina wa habibina wa qurrata a'yunina Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasirul haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبعد, ya yan uwa, muna muku barka da wannan lokaci kuma barka da wannan rana ta Juma'a mai albarka. Bukatun da za mu roƙi Allah a cikin wannan rana mai albarka, Allah ka biya mana na alkhairi gaba ɗaya, waɗanda za su kasance na sharri ne Allah ka juyar da su zuwa alkhairi a gare mu. Sallolin da za mu yi da ibadojin da za mu yi duka gaba ɗaya Allah ka karɓa mana, Allah ka sa mu dace da wannan sa'a da ake samu a ranar Juma'a. Da fatan kuma Allah shi biya bukatunmu gaba ɗaya, alfarmar Sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda aka sani ya yan uwa, kamar kullum, yawa Allah mai kowa mai komai yawa mu iko mun fito muku da wani muhimmin sirri. Sirri ne na dafa'i na ƙare dangi. Wannan sirri na dafa'i ne, sirri ne muhimmi, sirri ne azim. Wanda duk ya samu wannan sirri to kada ya wasa da shi, ya ƙoƙari ya aikata shi, ya kuma saurari duk abin da za a faɗi a cikin wannan sirri. Wannan sirri, sirri ne na dargaza maƙiya, sirri ne na lalata sihirin maƙiya, wanda duk yake so Allah ya kiyaye shi daga dukkanin sharrin maƙiya da mahassada, da sharrin shaiɗanu da aljanu gaba ɗaya. To insha Allahu ya aikata wannan sirri, insha Allahu zai ga alfanun wannan sirri kamar yadda aka sani ya yan uwa. Wanda duk ya samu wannan sirri kuma ya yi ƙoƙari ya taimaki yan uwan shi da shi ta hanyar like and share. Yadda ake aikata wannan sirri ya yan uwa, idan ka so ana iya yi maka hatimin wannan sirri a zobe ka sanya, to ka rinjayi maƙiya har abada insha Allah. Haɗa maka shi da azurfa. Idan kuma rubuta za a yi a sha, to yanda ake rubuta wannan sirri kamar yadda kuka gani, wannan hatimi ana rubuta shi sau ɗaya. Wannan hatimi sau ɗaya ake rubuta shi. Idan an rubuta shi sau ɗaya, za a samu allo, nan za a rubuta shi sau ɗaya. Sai a zo a rubuta alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil, wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijjil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Kamar yadda aka ji wannan aya ta suratul fil, to haka za a rubuta wannan sirri ƙafa 41. Ƙafa 41 ake so a rubuta wannan sirri. Idan aka rubuta shi ƙafa 41, sai a rubuta wannan hatimi sau ɗaya, sai a wanke. Idan aka wanke, sai a samu karaki, sai a samu karaki, sai a saka cikin wannan rubutu. Idan aka sa karaki cikin wannan rubutu, to shi kenan, sai a sha. Sai a ɗan rage ɗan kaɗan. Idan aka rage ɗan kaɗan, shi kuma ana so a shafa ma jiki da huska gaba ɗaya da sauran jiki, hannuwa da ƙafafu har da kai.
To za a yi ƙoƙari za a nemi a wani turare na nan daf'ul shayaɗin. Ya akwai wani turare na nan daf'ul shayaɗin. Idan aka same shi sai a ɗan zuba cikin kingin wanda ya rage wanda za a shafe fuska da jiki. A shafe ko'ina, a shafe ko'ina, a murza, a cuɗa, a tabbatar da ko'ina ya je. To insha Allahu in an yi haka, to za a dargaza maƙiya gaba ɗayansu. Mutum ko maƙiyinka ne ya kalle ka sai ya ji bai iya haɗa ido da kai, sai ya janye fuska tai. Kamar yadda aka sani ya 'yan uwa, a wannan gida mai tarin albarka muna ta ƙoƙari muna hiddo muku da manya-manyan sirrika na dafa'u'uka da jalabubbuka. Kasantuwar cewa kamar 'yan uwa ba sa fahimtar taimakon da ake musu, wasu kuma duk wanda muka ba da sai a ce sai kuma mutum ya sake biyo mu ya ce yana buƙatar wani abu. Wanda kuma in ya biyo mu ya ce yana buƙatar wani abu, mun gaya wa mutum duk wanda muka yi niyya muka ba da wannan mu muka yi niyya, amma in ka zo ka neme mu kana so sai mun anshi wani abu hannunka. Saboda haka idan an ga sirri a bar yankewa, a rinƙa tsayawa a kalle shi, a ji bayanin da aka yi tun daga farko har zuwa ƙarshe domin ya baka fa'ida, ba sai ka dawo ka ce kana neman kaza ba. Ya 'yan uwa, duk wanda ya jarraba wannan sirri sai ya yi mana addu'a. Na san kuma mutum sai ya ji daɗin wannan sirri. Saboda kasantuwar ƙarancin lokaci za mu taƙaita wannan bayani daga nan, sai kuma idan Allah ya kai mu wani lokacin domin fito muku da wani sabon sirri. Akwai asraru ana so su yi ta fitowa, to amma kasantuwar cewa 'yan uwa ba su cika dibawa ba, shi ya sanya muke ɗan jirkinta. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Masha Allah.